Karɓar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta tabbatar da cewa bidiyon Gandola ba shirya shi aka yi ba. Gwamnan jihar Kano ya jagoranci zaman majalisar zartaswa a karon farko, inda ya ce ya baiwa kwamishinoni watanni 6 a ga irin rawar da za su taka a ɓangarorin su. Tinubu da Shatima sun gabatar da shaidu guda 18 don kare kansa akan kalubalantar nasarar zaɓen da suka lashe da Labour Party da ɗan takarar Peter Obi suka shigar. Daga ƙetare, ƙasashen Afirka guda 12 za su karɓi rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko da aka samar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 5 ga watan Yulin 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce binciken da aka gudanar ya bayyana cewa bidiyon da ya nuna tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje na karɓar daloli ba shirya shi aka yi ba. Idan za a iya tuna, a shekarar 2017 jaridar yanar gizo ta Daily Nigerian ta saki wasu bidiyo na Ganduje da ake zargin yana karɓar cin hanci daga 'yan kwangila. Da yake magana a wani taron kwana guda akan yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano a yau, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar, ya tabbatar da sahihancin bidiyon. Ya ce tun bayan sakin bidiyon mutane na ta kalubalantar shi da ya gudanar da bincike don gano gaskiyar al'amarin. Yana mai cewa hukumar ta fara gudanar da bincike akan al'amarin a shekarar 2018, sai dai kuma ta gaza ci gaba da yin nisa akan binciken sakamakon Ganduje, wanda shine gwamna a wancan lokacin, yana da kariya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman farko na majalisar zartarwa ta jiha a gidan gwamnati. Da yake jawabi ga kwamishinoni da sauran mambobin majalisar, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tunatar da su cewar an zaɓe su ne saboda cancanta da kuma irin ayyukan da suka gudanar a baya. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun gwamnan Hashim Habib jim kaɗan bayan kammala taron. A cewar sanarwar, gwamnan ya tunatar da kwamishinonin cewar za a yi waje da kowaye idan wa'adin watanni 6 suka cika ba tare da yin wani abun a zo a gani ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta bayyana cewa ta karɓi ƙorafe-ƙorafe sama da 1,000 wanda suka shafi take haƙƙin ɗan adam a jihar Kano daga watan Janairu zuwa Yuni na wannan shekarar. Jami'in ƙungiyar na jihar Kano Shehu Abdullahi ne ya bayyana hakan a yau yayin wani taron wuni biyu da aka shirya ƙarƙashin ƙungiyar African Focus to Youth Development. Da yake jawabi a wajen taron, Abdullahi ya ce ya bi mafi yawan ƙorafe-ƙorafen da ake samu na cin zarafin jinsi ne, inda ya zargin sakaci da iyaye ke yi shine musabbabin samun cin zarafin. A nasa ɓangaren, babban daraktan ƙungiyar ta Focus for Youth Development, Ambassador Emmanuel Gabari, ya yaba gwamnatin jihar Kano bisa amincewa da dokar cin zarafin jinsi, inda ya kara da cewa taron zai mai da hankali ne wajen wayar da kan matasa don samun 'yancin kansu. Wata mata 'yar shekara 58 daga nan jihar Kano, Hadiza Ismail, ta rasu yayin gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki bayan gajeriyar rashin lafiya. Matar ta fara zazzaɓi ne inda aka kai ta asibitin hukumar NAHCON domin a duba ta, kafin daga bisani a mai da ita asibitin Sarki Abdulaziz na Maka, inda aka tabbatar da cewar ta rasu. Tuna aka binne ta a garin Maka bayan an mata sallah na a masallacin Ka'aba. Darakta janar na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Lamir Rabi'u Dan Baffa, wanda ya tabbatar da rasuwar tata, ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalanta a madadin gwamnatin jihar Kano. Wasu barayi yayin bukukuwan sallah babba sun afka makarantar Grooming Future Leaders Academy mai zaman kanta wadda ke yankin Unguwa Uku da ke karamar hukumar Tarauni a jihar Kano, inda suka yi awon gaba da fankoki da kujeru da kuma littattafan karatu. Da take jawabi, mamallakiyar makarantar, uwar gida Jacinta Ogundijo, ta bayyana cewar wannan shine karo na uku da ake afka makarantar a wannan shekarar. Ta kara da cewa an sace kayan da darajarsu ta kai kimanin naira 300,000. Mrs. Ogundujo ta yi zargin cewa masu aikata laifin mazauna unguwar ne, inda ta ce yanzu haka hukumar makarantar ta kai kukanta ga ofishin 'yan sanda na 'Yan Akwa. Duk ƙoƙarin da muka yi ta jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, tare da kiransa ta waya da kuma tarin saƙonni da aka aike masa, lamarin ya ci tura.
Ruwan ga da an kai kana ganin in faɗa maka, sai dai Allah bai sauƙi ba wanda suka. Dan muna mutu muna rungume da hannuwa, ba abin da muka bankin bankin salati.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
Yanzu maganar da nake maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda.
Uwar gida Jacinta Ogundujo kenan, mamallakiyar makarantar Grooming Future Leaders Academy. Mutane takwas ne aka kama waɗanda ake zargi a jihar Katsina bayan ƙone motar rundunar 'yan sandan jihar. An dai bayyana cewar waɗanda ake zargin sun yi yunkurin tada tarzoma yayin da jami'an suke shirin kama su a wurin ba da hannu jiya a Ƙofar Guga, ɗaya daga cikin titunan da ke birnin jihar ta Katsina. Wasu daga cikin shaidun gani da ido sun tabbatar da hatsaniyar da ta faru da waɗanda ake zargin da kuma jami'an 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Aliyu, ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da ya rarraba manema labarai a yau. Ya kara da cewa masu zanga-zangar sun yi ƙoƙarin taimaka ma masu laifin su tsere kafin daga bisani su ƙone motar rundunar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a yau sun gabatar da shaidu 18 a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke zama a Abuja, akan karar da jam'iyyar Labour da ɗan takararta na shugaban ƙasa Peter Obi suka shigar da ke ƙalubalantar nasarar da suka samu. Waɗannan shaidu da Tinubu da Shettima suka gabatar gaban kotun sun gabatar ne domin karyata zargin da ake cewar ba su cancanci tsayawa a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar wannan shekarar ba. Shettima kazalika ya miƙa wasikar janyewarsa daga takarar sanatan Borno ta Kudu. Haka kuma daga cikin takardun da aka miƙa akwai kwafin rajistar jam'iyyar Labour na jihar Anambra da ke nuna cewar Peter Obi ba halastaccen ɗan jam'iyyar ba ne. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Anyim Pius Anyim da kuma sakataren yada labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Olisa Metuh a fadarsa ta Villa. Anyim, wanda tsohon shugaban majalisar dattawa ne, na ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, yayin kuma da Metuh ya fice daga jam'iyyar tare da barin harkokin siyasa baki ɗaya a watan Oktoban da ya gabata. Har kawo wannan lokacin ba a san abubuwan da aka tattauna a taron ba. Ganawar ta yau na zuwa ƙasa da wata guda bayan da shugaba Bola Tinubu ya gana da rukunin wasu 'yan jam'iyyar PDP waɗanda aka fi sani da G5. A ɓangaren shari'a kuwa, kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya kira ga abokan aikinsa da su tashi tsaye su kauce wa son zuciya wajen gudanar da ayyukansu domin yin shugabanci na gari ga 'yan Najeriya, yana mai cewa abin da 'yan Najeriya suke buƙata a wurinsu suna da yawa. Ya bayyana hakan ne a ranar Talata a Abuja a yayin da aka dawo zaman majalisar bayan hutun sama da makonni 2 da aka tafi, inda kuma ya buƙaci 'yan majalisar da su yi aiki tare don samar da ci gaban ƙasa. A cewar kakakin, halin da ake ciki a ƙasar nan yana buƙatar kulawa ta gaggawa, wanda kuma majalisar za ta ba da goyon baya wajen sauƙaƙa yanayin rayuwa ga 'yan Najeriya. Abbas ya ce dole ne 'yan majalisa su samar da sauye-sauyen da za su haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana matsalolin na'ura a matsayin dalilin da ya sanya aka samu jinkirin wajen biyan albashin watan Yuni ga wasu ma'aikatan gwamnati. Daraktan yada labarai a ofishin babban akanta janar na ƙasa, Bawa Mokwa, ne ya sanar da hakan a yau. Ya ce ofishin yana aiki ba dare ba rana don tabbatar da ganin an kawo ƙarshen matsalar. Mokwa ya ce matsalar dai ta zo ne daga ɗaya daga cikin manhajar biyan albashi na gwamnatin tarayya. An samu rudani a sakatariyar jihar Imo biyo bayan wata arangama tsakanin jami'an tsaro na Ebubeagu da kuma jami'an rundunar 'yan sandan jihar. Ma'aikata da yawa da suka dawo bakin aiki yayin umarnin zaman kwanaki 2 zaman gida na kwanaki 2 da 'yan ƙungiyar IPOB suka sanya sun samu raunuka yayin tarzomar. Rahotanni sun bayyana cewa matsalar ta faro ne daga wata 'yar kardama inda wani ɗan sanda ya kama wani jami'in Ebubeagu sakamakon wuce gona da iri da ya yi, wanda hakan ya janyo fada tare da harbe-harben bindigogi. Kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana, an ga 'yan sanda suna jan jami'in na Ebubeagu a ƙasa a kusa da ofishin Attorney General na ƙasar. Cibiyar da ke kula da ƙananan makamai ta nuna damuwarta kan yadda ake samun karuwar hukumomin tsaro masu zaman kansu da ke bayyana kawunansu a matsayin waɗanda gwamnati ta sahalewa kula da yadda ake amfani da makamai a ƙasar nan, musamman ma a yankin Arewa ta Tsakiya. Jami'in tuntuɓa na yankin, Manjo Janar Hamza Bature mai ritaya ne ya bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai a shalkwatar cibiyar da ke Minna. Ya bayyana cewar da cibiyar ta gano a kwanan nan sun bayyana cewa irin waɗannan ƙungiyoyin sun kai ga yaudarar al'ummar jihar Kogi da yi musu alkawarin basu ayyukan yi don taimakawa wajen ƙwace ƙananan makamai. Bature ya koka kan cewa ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyin da ba su da sahalewar gwamnati suna kawo tsaiko ga ayyukan cibiyar na tabbatar da ganin 'yan Najeriya sun kasance ƙasar da ba a yin amfani da ƙananan makamai barkatai, yayin da kuma ya ce hakan zai iya ɓata sunan cibiyar. Ɗaliban nan Mmesoma Ejikeme ta jihar Anambra, wadda aka zarga da sakamakon bogi na jarabawar shiga manyan makarantun ƙasar nan JAMB ta shekarar 2023, ta tabbatar da cewa ta samu saƙon karta kwana daga hukumar wanda ya nuna ta samu maki 249 a jarabawar. Mmesoma ta bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa ta cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels wanda Arewa Rediyo ta bibiya. Kakakin hukumar Fabian Benjamin tun da fari ya bayyana cewar ɗalibar ta tura da sako ga hukumar wanda ke nuni da cewar ta samu maki 362 a jarabawar. Har ila yau, tsohuwar ministan ilimi Dr. Oby Ezekwesili ta jaddada cewar wani binciken fasaha mai zaman kansa ya kamata hukumar JAMB ta yi biyo bayan matsalar da ta biyo sakin sakamakon ɗaliba 'yar shekara 19 Mmesoma Ejikeme. Wannan na zuwa ne duk da cewar a yanzu haka ita ɗalibar ta fito ta bayyana cewar ta samu maki 249 a maimakon 362 da ta ce ta samu da farko. Ezekwesili ta bi sawun sauran masu sukar hukumar ta JAMB akan wannan batu. Tsohuwar ministan ta bayyana cewar wajibi ne a gudanar da bincike na tsanaki akan na'urorin hukumar domin gujewa afkuwar abin da ya faru tsakanin Mmesoma da hukumar ta JAMB. Daga jihar Bayelsa kuma, an samu rudani a jami'ar koyon likitanci da ke jihar da ke kan hanyar Ibi a birnin Yenagoa, yayin da ɗaya daga cikin ɗakunan kayan makarantar ya kama da wuta a safiyar yau. A cewar shaidun gani da ido, gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 6 da mintuna 40 na safe a ɗakin kwana na mata, wanda aka ce wutar lantarki ce ta haddasa a lokacin da wata ɗaliba ke ƙoƙarin goge kayanta. Rahotanni sun bayyana cewa ihun gobara da aka yi shi ya sanya rudani a tsakanin ɗaliban, inda suka dinga gudun neman tsira yayin da wasu suka dinga kwashe kayayyakinsu daga ɗakunan kwanan. Jami'an hukumar kashe gobara na tarayya da na jiha sun kai ɗaukin gaggawa a kan lokaci tare kuma da kashe gobarar kafin ta sharihi sauran ɗakunan. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, ƙasashe 12 daga sassan nahiyar Afirka daban-daban za su karɓi rukunin farko na allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro miliyan 18 tsakanin shekarar 2023 zuwa da 25. Wannan na ɗauke ne cikin wata sanarwar haɗin gwiwa wanda Gavi, Vaccine Alliance, Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya suka aikewa da manema labarai a yau. Wannan shine rigakafi na farko da Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da shi domin daƙile kamuwar cutar zazzaɓin cizon sauro a jikin ƙananan yara a wuraren da ke da haɗarin kamuwar cutar. Wannan rukuni na farko na rigakafin ana sa ran zai fara zuwa ƙasashen ne a zangon ƙarshe na wannan shekarar, yayin da ake sa ran ƙasashen za su fara amfani da shi a farkon shekarar 2024.
A sauran sassan duniya kuwa, ana shirin haramta yin amfani da na'urorin da suka hada da wayoyin hannu a cikin ajujuwa don rage yadda suke ɗauke hankalin ɗalibai, kamar yadda gwamnatin ƙasar Netherlands ta sanar. An bijiro da wannan mataki ne haɗin gwiwa da makarantu, wanda kuma za a fara aiwatarwa a farkon shekara mai zuwa. Sai dai kuma akwai da dama waɗanda ba su a ciki, kamar ɗalibai da ke da buƙata ta musamman da kuma ajujuwan da ake koyar da fasaha. Haramcin da ya baya cikin tanadin dokar ƙasar, amma da yiwuwa ya zama doka a nan gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau Laraba ya ba da goyon bayan ci gaba da aikin bututun gas da ake gudanarwa a Najeriya. Shugaban ƙasar ya bayyana goyon bayansa ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gungun masu bangarori a ɓangaren iskar gas da suka haɗar da UTM, FLNG da dai sauransu a ofishinsa da ke fadarsa da ke Abuja. Da yake ganawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan ganawar, shugaban tawagar kuma babban daraktan kamfanin UTM FLNG Julius Roni ya ce shugaba Tinubu ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ba da cikakken goyon baya ga aikin. Ya kara da cewa aikin zai iya samar da tan 300,000 na iskar gas a kowace shekara, kuma zai samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya 7,000. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da Katsina United sun samu damar tsallakewa ajin gasar Firemiya ta ƙasa bayan da suka samu gurbin cancanta daga gasar Northern Conference da Nigerian National League. Idan za a iya tuna, Pillars da Katsina sun fada aji na biyu daga gasar ajin Firemiya ta ƙasa a kakar wasannin da ta gabata. Katsina United ta tabbatar da samun nasarar ta ne bayan doke Kano Pillars da ci ɗaya mai ban haushi a gasar ta NLL Super 8 mai kungiyoyi takwas, inda suka fafata wasansu a filin wasa na Stephen Keshi da ke birnin Asaba a yammacin nan. Kungiyar ta Canji Boys da sai masu gida sun yi kankan tsakani tare da maki 6-6, sai dai kuma yawan ƙwallayen ya raba tsakanin su. Ga Saminu Zama Iman Dawari da ci gaban wasu labaran wasannin.
Sashen masana yanayi ya bayyana cewar a safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Bunkure da ke Kano zai kasance cikin yanayi na rana sama-sama a bisa ma'aunin Celsius 34, yayin da Cikun a Kaduna da Yolan Adamawa za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 26 da 34. Idan muka koma kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross River, Abakaliki a Ebonyi da Abeokuta a jihar Ogun za su kasance cikin yanayi na gajimare da ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius 27, 28 da kuma 31. Daga wajen Najeriya, Porto Novo a Benin zai kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 30, yayin da Accra da ke Ghana zai kasance cikin yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 29. A rana irin ta yau, 5 ga watan Yulin shekarar 2010, sama da rayuka da dukiyoyi na miliyan 200 ne suka salwanta a sakamakon ɓallewar wani kogi a yankin Yeye da ke ƙaramar hukumar Burutu ta jihar Delta. A irin wannan rana a shekarar 2015 an kai harin ƙunar bakin wake a cocin Redeem a jihar Yobe da mutane shida suka mutu, ciki har da ɗan ƙunar bakin waken. Kuma a irin wannan rana a shekarar 2007 aka yanke hukuncin ga wani tsohon babban soja a ƙasar Rwanda a lokacin kisan ƙare dangi na shekarar 1994, Bernard Ntuyahaga, bisa kisan wasu sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 10 daga ƙasar Belgium. Kotun Belgium ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa kotun ƙorafe-ƙorafe, hukumar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta tabbatar da cewa bidiyon Gandola ba shirya shi aka yi ba. Gwamnan jihar Kano ya jagoranci zaman majalisar zartarwa a karan farko, inda ya ce an baiwa kwamishinoni watanni 6 a ga irin rawar da za su taka a ɓangarorin su. Tinubu da Shettima sun gabatar da shaidu guda 18 don kare kansu akan kalubalantar nasarar zaɓen da suka lashe da Labour Party da ɗan takarar ta Peter Obi suka shigar. Daga ƙetare, ƙasashen Afirka guda 12 za su karɓi rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko da aka samar. Karin maganarmu na yau na cewa duk girman kunne baya wuce kai. Duk girman kunne baya wuce kai shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai Khadija Nasir da Saminu Zawa'i Mandawari da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa sai an jima idan Allah ya kai mu.